Kar ka ruɗu ko yaudaru ka ce mace ba za ta iya maka wannan abubuwan ba, musamman budurwanka. Na farko, ka ce mace ba za ta iya yaudaran ka ba. Ni wannan yarinyar yadda take sona ba za ta taɓa yaudara na ba, kar ka ruɗu. The moment mace ta samu, idan kana da qualities 99% qualities, kana da wasu kyawawan abu guda 99, ka rasa guda ɗaya, mace za ta iya komawa gun mai guda ɗayan nan ta ce tana son shi. Ko da ka fi shi kuɗi, ka fi shi komai, wannan ƙwaya ɗaya da yake da shi ɗin nan za ta koma gun shi. Za ta iya yaudaran ka at any cost ta koma gun shi. In kana tare da mace, ka ba ta 30% soyayyanka. You understand? Kar ka ba ta 100% saboda ko da ta yaudare ka, kar ya maka zafi. Kar ka kashe kuɗinka, kar ka ba ta lokaci da yawa. You understand? Idan ka same ta, alhamdulillah, in baka same ta ba, kar ka tada zuciyanka, kar ka tada hankalinka, kar ya dame ka, kar ya affecting ɗin lafiyanka. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ka ce mace ba za ta yi maka ƙarya ba. You understand? Maganan mace a cikin kashi 100, 60% ƙarya ne. Abin da ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Kullum ka ringa lura da abin da take aikace, ba maganan bakinta ba. You understand? Mace za ta ce kai ɗaya take soyayya da kai, while akwai tana da saurayi ya kai biyar. Mace za ta ce kai take so, kai za ta aura, akwai kuma wanda ya je tambaya a gidansu an ba shi ita, ta ɓoye shi because suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Ya kamata ka san wannan. Mace za ta maka alƙawarin aure, amma kuma because mata, they are loyal to their feelings, not to your sacrifice. Su suna bin abin da zuciyarsu ya raya musu ne, ba wai abin da ka yi musu ba. So idan zuciyarta ya raya mata cewa yanzu wannan ya fi ka, za ta iya rabuwa da kai, duk abin da ka yi mata a banza ne. Ya kamata ka san wannan, very very important. Na uku shine ka ɗauka cewa kai ɗaya ne a gun yarinyanka. Na sha gaya muku cewa women are loyal to their feelings, not to your sacrifice. Ita mace tana bin abin da zuciyarta ya raya mata ne 100%. Mata are brutal when it comes to choosing a partner. Mata ba sani ba sabo idan wurin zaɓen wa zai aure ta. Idan zuciyarta, duk abin da ka yi mata, duk kuɗin da ka kashe mata, ka kashe wa 'yan uwanta, ka kai babanta haji, mamanta na gadon asibiti ka yi mata, yanzu a zuciyarta ta gane cewa wannan ya fi ka, za ta iya rabuwa da kai. So mace zai kar ka ɗauka a zuciyanka kai yarinyanka ita ɗaya take nema da kai. A'a, ka ɗauka cewa dai opportunity ka samu dama yanzu, in ka aure ta falillahil hamdu, in baka aure ta ba to wannan halin mata ne, mace ne za ta iya canja ka. Yauwa, so kar ka sa a zuciyanka cewa lalle kai ɗaya ne a gunka. Kar ka yadda ka yi wannan kuskuren, kar ka yadda ka yi kuskuren cewa wannan yarinyan ni ɗaya ne ba wani. Huɗu shine ka ɗauka cewa mace ba za ta iya rabuwa da kai ba, kai take so, ba wani wanda za ta samu fiye da kai. Wannan lokacinka ne, baka fi wayansu farin jini ba, baka fi su komai ba, kai dai damanka ne Allah ya baka. Yes. Ka ɗauka cewa ba wani wanda zai so ta, a'a. Sai dai Allah bai hana ta da wanda zuciyanta ta ji yana son shi ba, za ta iya rabuwa da kai. Yawa, in kana tare da ita kar ka ba ta yadda 100%. Kuna tafiya da ita, in ka aure ta, yes, na aure ta. In ba aure ta ba kuma, dama halinsu ne, they are loyal to their feelings, not your sacrifice. Ka ɗauka cewa suna bin abin da zuciyarsu ne ya raya musu. Ba kamar namiji ba ne. Na biyar shine duk yanda kake, in ka nuna mace soyayya sosai, ka nuna mace soyayya sosai, to ita kuma ba za ta so ka ba, za ta munana maka because ita mace duk wanda take iya so ta da yawa tana ɗaukan shi yana da rauni. Kuma mace ba ta iya handling soyayya ba. Namiji ne iya handling soyayya. Idan kika so shi da yawa zai appreciating, zai kyautata miki. Idan mace ka so ta da yawa za ta munana maka, za ta rabu da kai saboda tana gani kamar yanzu ta same ka. Ita kuma mace duk abin da ta samu da sauƙi ba ta mutunta shi. Abu da wahala ta fi ɗaukar shi da muhimmanci. Abu da sauƙi ba shi da muhimmanci a gare ta. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yanda za ka tsokani mace, yanda za ka ba ta dariya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, soyayyan tazara, soyayyar aure, yanda za ka gyara kurakuranka, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka tare mace a hanya karɓi lambanta, sirrin mallakar mace. Ɗauki namba na ka min magana a WhatsApp. Ina rubuta wani sabon littafi, in na gama zan maka magana.